أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwa mata da muka haɗu a wannan masallaci mai albarka na Uthman bin Affan, ina fara mana da gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a safen yau Litinin, 6 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wanda shine daidai da 23 ga watan biyu shekara ta 2025 miladiya. A wannan majalisi da yake gudana a wannan wata mai albarka, yau shine zama na uku a wannan shekara, kuma muna nan dai a cikin surar mai albarka, Suratul Kahf, wanda yau shine zama na 24 a cikin wannan sura. Jiya idan ba a manta ba, mun kwana a ƙarshen aya ta 95. Malama ta karanto mana aya ta 96. Yanayi na lokaci bai ba mu dama mun shiga cikin bayananta ba. Da haka yau insha Allah ta'ala malama za ta karanto mana wannan aya, sai kuma mu ji abin da Allah Maɗaukakin sarki ya sare mana mu karanto daga abin da malamai suka faɗa. Malama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا.
Allah Maɗaukakin sarki yana ci gaba da labarta mana kissar wannan bawa nasa Zulƙarnain da waɗannan mutane da ya samu a wannan bigire wanda yake gabanin ko kuma bayan waɗannan duwar watsu guda biyu, da buƙatar da suka zo mishi na cewa ya gina musu ganuwa ko katanga ko shinge wanda zai kare su daga fitinar Yajuju wa Majuju waɗanda suke maɓarnata ne a ban ƙasa. To bayan ya amsa musu buƙatar su da cewa su bar abin da suke tunanin cewa za su bashi na lada ko na jinga akan aikin da zai yi musu na gina musu wannan katanga ɗin, da cewa su zo su haɗu tare da shi su yi wannan aiki. Don haka sai ce musu: fa'a'inuni bi quwwa aj'al bainakum wa bainahum radma. Yanzu abin da nake buƙata daga gare ku shine ku zo ku bani, ku ƙara min ƙarfi akan ƙarfi. Ma'ana yanzu ina ma'aikata suke da za su zo mu cuɗanya da su mu yi wannan aiki tare da su, amma ba zance ake yi na ku biya kuɗi in yi muku wannan hidima ba. Umarnin farko da ya fara ba su shine: atuni zubar alhadid, ku kawo min ɓangare ɓangare na ƙarafa, ku kawo min mulamulai na ɓarafa wanda za mu yi amfani da su a matsayin kamar mu ce kwatankwacin bulo wanda za a yi wannan aiki da shi. Kai daga jin wannan ka san cewa aiki za a yi ba na wasa ba. Su waɗanda za a yi mawa wannan aikin sun san cewa eh, shamaki ne za a gina musu ɗan gaske tsakaninsu da waɗannan a mutane ko kuma wannan ƙabila ta Yajuju wa Majuj da suke jin tsoron ɓarnar da za su aikata musu. Azzubar, kamar yadda Alhafiz Ibn Kathir rahmatullahi alaihi yake cewa, ya ce wa zubar jam'u zubura, abin da ake nufi da azzubar to jam'i ne na zubra, wa hiya alqit'atu minhu, ya ce yana nufin ɓangare ɓangare na ƙarafa, ma'ana ƙarfe wanda yake ba ƙato fankace ce ba, a'a, wani yanki nasa guntattaki wanda idan aka jera za a sana'anta ko a za a jeranta shi a bisa wani yanayi da ake so. Malam ya kuma cewa wahiyar labina shine kamar kwatankwacin bulo da za a yi amfani da shi. Ina jin bulo a Hausa shine ake cewa tubali ko? Ma'ana tubali da za a yi amfani da shi wurin a jeranta shi domin a samar da a wannan gini. Kuma wannan fassara ita ce dai fassarar da Ibn Abbas radiyallahu anhu da su Qatada da Mujahid bin Jabr da sauran manyan malamai na tafsiri daga cikin sahabbai da magabata na ƙwarai suka tafi akan cewa zubar alhadid ana nufin waɗannan Ɓangare-ɓangare wanda yake a makwafin tubali da za a yi amfani da shi na ƙarfe domin ya zamanto an aikata wannan gini ɗin. To kasancewar yanzu sun zo za su shiga aikin, kuma gashi za a fara aikin. To Allah Maɗaukakin sarki bai hakaito mana wasu abubuwa waɗanda suke ba masu muhimmanci ba, kamar da yadda kullum muke faɗa, duk abin da Alƙur'ani ya hakaita to za mu ga yana da muhimmanci ne. Yanzu an gaya mana matakin farko shine wannan katanga za a yi ta ne da ni da zallar ƙarfe. Yanzu abin da aka nema kenan kaɗai, domin ba a faɗi cewa ga wani abu bayan wannan cewa Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa ya nemi su kawo ba. Hatta idza sawa baina sadafain, kai tsaye sai aka nuna mana gashi har an kammala katangar, an ja ta, an yi gini ko an jeranta waɗannan ƙarafa har sun yi tsayi, sun kai daidai abin nan tsayin waɗannan duwatsu guda biyu wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ambata mana su tun a farkon ƙissar tashi. Ba bayna saddai, sai mu ga amfanin ashe me yasa tun farko aka wasafta gurin su da wannan asaddai, da sai a ce kawai ya je ya samu gurin wasu mutane. To amma sai Allah ya wasafta gurin su da wannan duwatsu guda biyu, ashe duwatsun suna da muhimmanci a cikin kissar tasu. Yanzu a nan gurin gashi an zo an gina katangar a tsakanin waɗannan duwatsu ko a gefen wannan duwatsu, tsayinta har sai da ya kai tsayin wannan duwatsu ɗin. Shine Allah ya ce hatta idza sawa baina sadafain, ginin wannan katanga ɗin da aka zo aka yi da jeranta wannan ƙarafa har sai da tsayinsu ya kai sun yi kan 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 da wannan duwatsu ɗin da ya zamanto Allah ya wasafta a farkon sura, a farkon kissar. Qala fuhu, umarni na biyu ya zo, sai ce da su to yanzu kan ku hura wuta, a hura wannan ƙarafa wuta. To duk wanda ya san menene sana'anta ƙarfe, idan ya zamanto ƙarfe an hura mishi wuta, an kawo misali kamar yadda me ake ce musu masu sana'anta ƙarfe, maƙera suke yi a maƙera, su kawo ziga-zigi su hura wuta, me ƙarfe zai yi? Sai ɗauki ja ne ya narke ya manne da me da na kusa da shi. Da abin da ake so a alakanta shi da ɗan uwansa a matsayin ƙarfe, to ana sanya wuta ne, kuma wutar ba ta wasa ba. Da haka sai ya ce musu qalan fuku, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa. Wa taqdir shine nafahu, sun aikata wannan umarni da ya ba su, ma'ana sun hura wannan wuta, la'alla da wani abun makamashin hura wuta da suke da shi, ko da ziga-zigi ko wani abu makwafin wannan, wanda dai a ƙarshe za a samu wannan fa'ida ta hura wuta ɗin da kuma umarnin da ya ba su. Hatta idza ja'alahu nara qala atuni ufrigh alayhi qitra, har sai da ya zamanto wannan ƙarfe ɗin yayi jajazir, ya zamanto kamar wuta. Ai haka ƙarfe yake yi ko ina jin ai nan gura akwai wanda bai taba ganin yadda ake kona ƙarfe ba a makera. In an sa shi a wuta, ai gabaki ɗaya tun yana baƙin ƙarfe a hankali a hankali har zai zamanto kai ka ce garwashi ne, saboda yadda ya ɗauki wuta ɗin nan. To sai da wannan katanga ɗin ta zamanto kamar haka ɗin, saboda tsananin yadda wannan wuta ta shigi jikin waɗannan tubala na ƙarafa ɗin, ma'ana ta ɗau zafin da ya kai geji. Qala atuni ufrigha alaihi qitra, sai kuma ya ce to yanzu kuma a kawo mishi narkakkiyar dalma zai kwara akan wannan ƙarafa ɗin da suka zamanto wuta ta gama ratsa jikinsu. Kun ga sai mu ce kenan kamar yanzu ya gama jera tubali, ko mai hausar mu ta 'yan zamani, ko ya gama jera bulo, yanzu kuma kamar zai yi filasta ne. To filastar ma ba da siminti za a yi ba, ba da yashi za a yi ba, ba da ƙasa za a yi ba, da narkakkiyar dalma za a yi. To kaga katangar nan kan anya akwai irin ƙarfin wannan katangar a yanzu, irin waɗannan wannan tsari da wannan yanayi. Ashe kun ga ba tun yanzu ake amfani da ƙarfe cikin dabarun gini da ƙarfafa a gini idan ana so a yi ba. Da haka sai ya sa su suka kawo wannan narkakkiyar dalma ɗin, sai aka zuba ta, sai ya zamanto ginin ya kame, ya samu istiƙama, kuma ya yi ƙarfin da yake hasashen zai yi, domin ya zamanto ba abu ne mai sauƙi a huda shi ba ta fuskar hudawa, domin ya ba shi cikakken ƙarfi, ya yi amfani da sinadarai waɗanda suke masu ƙarfi. Kamar yadda ba abu ne mai sauƙi ba a haure wannan katanga ɗin, domin ya ja tsayinta ya kai tsayin waɗannan duwatsu ɗin guda biyu. Da haka kun ga an samu kariya ta fuskoki guda biyu: kariya ta fuskar ƙarfin wannan gini, ma'ana amincinsa, Sannan kuma kariya ta fuskar tsayin wannan gini, ba za a zo a haure shi cikin sauƙi ba. Kuma wanda shi ne dama abin da ke tabbatar da quality ɗin gini. Duk inda za a gini ya zamanto an samu wadatacciyar shinge da ya kare wannan guri, sannan kuma shingen ya zamanto mai ƙwari, to sai ma'abota zama a cikin wannan gurin su samu aminci. Amma an zo an yi shinge wanda yake ba mai ƙwari ba a gurin da ba a da aminci, kullum tsoro ake ji kar da an taɓa wannan ginin zai tungule, in an zo an kawo hari nan da nan za a samu matsala. Ko kuma in ba ka da tsayi katangar nan, yanzu barayi suka zo nan da nan za su haure katangar. Shi sa da an fara samun damuwa a guri ta rashin tsaro da mai wanda yake da ƙaramar katanga, sai kaga ya ƙara mai ya hau ɗora bulo yana ƙara katangar shi ta yi tsayi, saboda yana ganin tsayin katangar nan shine zai bashi wata kariya cikin ikon Allah Maɗaukakin sarki, domin tsallakewar ba za ta zamo cikin sauƙi ba. To kun ga Zulkarnain ya yi amfani da wannan izina guda biyu gurin yin wannan katanga ta waɗannan bayan Allah. To a cikin wannan ayar sai malamai suke tattauna cewa shin akwai cin karo kenan akan abin da ya ce musu na ba zai karɓi lada daga gurinsu ba, ba zai karɓi ujira daga gurinsu ba, ma'ana ba zai karɓi wani abu nasu da suka mallaka ba a matsayin jinga na aikin da zai musu, da kuma cewar da ya musu atuni zubar alhadid, ku zo ku kawo mun ɓararragi na ƙarafa mi wannan aikin tare. Shi ne wanda ya ce su bari zai yi mamakan abin nan, ya nuna musu cewa abin da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi, ma makkanni fihi rabbi khairun fa a'inuni bi quwwa. Wannan ma makkanni din cewa abin da Allah ya bani, abin da Allah ya yassare min ya fi alkhairi a gare ni. To kuma ya aka ya zo ya nemi taimakon su fa a'inuni bi quwwatin, kuma gashi har ya ba su umarni har sun shiga din tare. To sai malamai suka ce wannan baya ture wannan alkawarin da ya musu, kuma babu maganar cin karo a maganarsa da juna, domin cewa abin da ya ƙi karɓa ko abin da ya ce ba zai ansa ba da gurinsu, wannan abu ne watakila na dukiya ko na jin daɗin rayuwa ko wani abu ne da za su ba shi shi wanda zai amfana da shi, ko dai a karan kansa ko ya ba wani. A ƙarshe dai fa'idar tana dawowa izuwa gawa, izuwa ga kansa. Amma wannan kuma da za su zo hidima ce ta taso tasu suka nemi a musu, sai aka ce to ku zo mu cuɗanya ga baki ɗaya mu. Da haka a nan gurin lada suka yi mishi suka bashi, ba lada ba ne ba. Wa suka yi mawa wannan aikin? Kansu suka yi mawa. Kun ga da haka babu karanta a cikin abin da ya musu, an haɗu ne an yi aikin domin kun wannan in zai ba da wani saƙo to zai ba da saƙon cewa su ma su ƙara sanin ƙima da darajar aikin nan da aka yi musu ne, domin tare aka haɗu aka yi su da shi, kuma su san sirrin aikin, domin ta iya yiwuwa nan gaba wannan ilimin da za su samu ya amfane su sama da su koma su je su zauna a gefe guda, sai dai kawai su zo su ga an kammala musu wannan abin da yake suna buƙata ɗin a yi musu. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ayar nan a taƙaice na bayanin ga abin da ya faru. An fara gina katanga, an kammala ta fi ahsani wajhin, an gama ta a kuma yanayi wanda yake mafi kyawu, yanayi wanda yake mafi kamala, yanayi wanda yake mafi ƙwarin da su zai ba su fa'idar abin da yake suna jin tsoro ko suna neman amintuwa daga gare shi. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa famasta'u an yazharuhu wa mastata'u lahu naqaba. Ba su sami ikon tsallako ta ba. Suwa kenan? Yajuju wa Majuju. Ba su samu ikon ƙetaro wannan katanga ba, saboda an yi ta wadataccen tsayi kuma an yi ta mai ƙwarin da ba za su ce bari mu tunkuɗe ta ba mai sauri mu tsallake, ma'ana in mun tunkuɗe sama ko za ta faɗi saboda tsayinta ba ta yi ƙwari daga can sama ba, duk ba a samu wannan ba. Wa mastata'u lahu naqaba, ba su kuma samu ikon huda ta ba. Idan tsayi ya gagara, me option na biyu? Wataƙila sai su ce daga inda muke bari mu ƙoƙari mu amfani da wasu ƙarafa mu ma da muke da su, ko wasu abubuwa na huda gini, ko wasu abubuwa masu ƙwari, kamar yanzu a ce bari mu zo mu amfani da katafila mu zubar da katangar, tsayinta ya kai tsayin da ba za a iya haurewa ba. Su ma a wancan lokacin suna da abubuwan da suke da shi waɗanda yake na ci gaba, na basira, na ƙarfi da Allah Maɗaukakin sarki ya azurta su da shi. Domin kar mu ɗauka ko in muna ganin ƙere-ƙere da abubuwa na zamani a yanzu mu da muke rayuwa mu ɗauka cewa da ba a yi wasu abubuwa waɗanda ta wasu fuskokin ma sun fi wa'innan ba.
Ko da ba a yi wasu abubuwa waɗanda yake su ma Allah Maɗaukakin sarki ya ba wa waɗancan al'ummun damar da ta ninninka tamu ba ma ta wasu fuskokin. Ta iya yiwuwa ma wani abun an hasaso mana mu zai ba mu mamaki, kamar yadda yanzu gashi muna ganin wannan sai mu ce, o mu yanzu gashi duk girman gini ƙarfe mu sili sili ake sawa a cikin shi. Me ake sawa? Rodi. Ashe mu karfen ma tsarmawa muke so, kuma gashi har katanga guda gabaki ɗaya an yi ta da ƙarfe. Wannan ya nuna kenan Allah Maɗaukakin sarki yana ba da dama a al'ummunsa gwargwadon yadda ya ga dama. Da haka in mun ga wani ci gaba yanzu, kar mu ɗauka wai mu ne yanzu mu ne ‘yan gata, mu kaɗai muka samu wannan. Ba mu san abin da yake yafa ko watakila a sanin mu na abin da aka azurta al'ummun waɗanda suke sun gabace mu ba. Da haka wa mastata'u lahu naqaba, ba kuma za su ba su samu damar da za su yi amfani su huda ko su fasa wata hanya wadda za su iya shigowa daga cikin wannan ɓangaren nasu su shigo ɓangaren waɗannan mutane domin su aikata abin da suke so su aikata ba. Da haka sai ya zama cewa kamar yanzu Allah Maɗaukakin sarki ya ba da wani aminci ne na cewa abin da dai waɗannan mutane suke so su samu, makasudin shine sun samu sun cimma shi. Alhafiz Ibn Kathir rahmatullahi alaihi ya ce, ya ƙulu ta'ala mukhbiran an Ya'juj wa Ma'juj. Allah madaukakin sarki yana faɗa yana mai ba da labari game da Ya'juj wa Ma'juj, wannan ƙabila, wannan mutane, annahum ma qadiru ala an yas'adu fawqa hadha as-sadd wa la qadiru ala naqbihi min asfalihi, cewa ba su samu dama ba su haure katangar wannan shamaki da aka yi musu domin su tsallako zuwa ga wannan mutane, kuma sannan ba su samu dama su huda shi ta ƙasa ba, ballantana su shigo. Walamma kana zuhuru alaihi ashal, sannan malam ya ce kasantuwar cewar su hauro shi ta sama shine abin da ya fi sauƙi sama da me min naqbihi, sama da hudawa. Ma'ana haure guri shi ya fi sauƙi ko kuma ka fasa shi ka ce za ka shigo ta cikin gini? Haurawa. Sai malam ya ce qabala kullum bima yunasibuhu, Allah Maɗaukakin sarki ya sanya kowane lafazi da abin da ya dace da shi. Shi yasa sai aka ce famasta'u an yadhharuhu wa mastata'u lahu naqaba, ba su samu dama su haura ba kuma ba su samu dama su huda ba. Wa hadha dalilun ala annahu lam yaqdiru ala naqbihi wala ala shay'in minhu. Dan ya ce wannan dalili ne karara da yake nuna cewa ba su samu daman huda shi ba, kuma ba ma su samu wata dama ta ko da ko sofa ne na su samu galaba akan wannan shamaki da aka gina ba game da wannan manufa da suke so su samu ta cimma waɗannan al'umma ko shigowa cikin jinsin mutane. Abinda malam yake so ya mana magana a nan gurin wata balaga ce ta Alƙur'ani yake so ya fitar mana. Kuma idan ba a manta ba, shekarar da ta gabata mun yi magana akan irin kwatankwacin haka a cikin lafazin tastati' da tasti'. Muka ce ƙarin wannan ta'un ɗin, kamar yadda malamai suke faɗa, ya nuna cewa tasti abin da ya fi sauƙi ɗin sai aka cire mishi ƙarin ta'un ɗin, abin da kuma ya fi nauyi ko yake ya fi wahala sai aka bar mishi wannan ta'un ɗin. Da haka fa masta'u an yazharuhu, ba su samu dama su haure ba, sai ba a sa ta'un ba saboda haurewar ta fi sauƙi. Wa mastata'u, saboda hudawar ta fi wahala, sai Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ta'un ɗin ƙari don mu gane cewa Alƙur'ani duk abin da muka gani a cikin shi ba wai ana sawa ana ragewa ba ne ba haka nan. Ziyadatun fil mabna tadullu ala ziyadatin fil ma'na. Duk sanda ya zamanto an samu ƙari a cikin ginin kalima, to lallai akwai wata ma'ana da ake so a ƙara fitowa da ita ƙarara a cikin wannan kalma ɗin ko a cikin wannan jumla ɗin. Shi ya sa sai Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara wannan ta'un ɗin a ciki domin a baka kai mai karanta Alƙur'ani, kai mai jin ma'anar Alƙur'ani, kai mai so ka fahimci Alƙur'ani, saƙon cewa eh lallai hudawa ta fi wahala akan haurewa. Shi isa lafazin da aka yi amfani da shi gurin haurewa sai ya fi sauƙin faɗa, famasfa'u. Can kuma sai aka ce me? Wa mastafa'u, saboda ka gane, ka ji harshen kama ya amsa saƙon cewa lallai hudawa ta fi wahala akan haurewa. Wannan fa latifa ce wadda take balaghiya da malamai suna kawo ta a nan, kamar yadda muka ji Alhafiz Ibn Kathir rahmatullahi alaihi bai gushe ba sai da ya faɗi ta, kuma yana daga cikin abubuwa masu kyawu da mutum ya fahimce su a harshen Larabci za su taimaka masa ƙwarai.
Lokacin da kake karance-karance, la'alla ko wasu littattafan ma, ba magana muke yi ta nusus ba na shari'a, ma'ana ba Qur'ani ba hadisi ba, zaka ga kana fahimtar to me yasa aka ce kaza. Domin wani in ya ga wannan din ya ga wancan, sai ɗauka kowanne ma'ana ce mai zaman kanta. A'a, ana so a baka saƙon wani abu ne, kalmar ɗaya ce, amma wannan tafi wannan nauyi, domin ka gane bambancin da yake tsakanin abin da yake na farko da kuma abin da yake ya biyo baya na biyu. Don haka dai Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana cewa ba su samu daman haure wannan katanga ba, kamar yadda kuma ba su samu dama na su huda ta ba. Malam ya kawo mana hadisi a ƙarƙashin tafsirin wannan aya, wanda yake hadisin ya kawo shi da sanadi daga Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alaihi zuwa ga sahabin manzo sallallahu alaihi wasallam Abi Huraira radiyallahu anhu, inda yake cewa inna ya manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce inna ya'juja wa ma'juja la yahfiruna as-sadda kulla yawm, cewa su wannan kabila Yajuju wa Majuju wai kowace rana suna zuwa suna ƙoƙarin tone wannan shamaki da aka gina tsakaninsu da waɗannan mutane. Hatta idza kadu yarawna shu'a ash-shams, har sai ya zamo suna gab da su hango hasken rana, ma'ana hasken rana ta wancan ɓangaren ba ta ɓangaren su ba. Sanda suke kake huda bango, kake huda guri, in ka huda shi ai ka hango hasken da yake ɗaya ɓangaren. To sanda suke huda wannan sai ya zamo gab da su hango hasken rana ta waccan fuskar. Qala alladhi alaihim, sai wanda yake jagorantar wannan aiki nasu ko wanda yake shugabantar su sai ya ce da su irji'u fasatahfirunahu gada, ku koma gobe za ku zo ku ƙarasa hudawa. Fa ya'uduna ilaihi ka ashaddi ma kana, in suka dawo gobe sai su ga ya koma da ƙwarinsa kamar yadda yake kafin su taɓa sa, kafin su zo su fara tone sa ko su fara ƙoƙarin huda sa. Hatta idza balagat muddatuhum, har sai lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya nufa cewa za su isa ga wannan muradi nasu, wa arada Allah an yab'athahum 'ala nas, Allah Maɗaukakin sarki ya ga dama ya nufaci cewa yanzu zai riskar da su zuwa ga mutane, hafaru, sai su zo su yi wannan huda ɗin, su yi wannan haƙa ɗin da suke yi a jikin wannan katanga ɗin. Hatta idza kadu yarawna shu'a ash-shams, har sai ya zama suna gab da su hangi hasken rana. Qala alladhi alaihim, sai wanda yake jagoranta su ya ce irji'u fasatahfirunahu gadan insha Allah, ku koma gobe da yardar Allah za ku zo ku ƙarasa wannan huda. Wa yastathni, sai ya togaciya. Faya'uduna ilaihi wa huwa ka hay'atihi hina tarakuhu, in suka dawo sai su same shi akan yanda suka bar shi jiya, saboda ya ce ni insha Allah. Fayahfirunahu wa yakhrujuna 'ala an-nasi, shikenan daga nan sai su ƙarasa daga nan gurin, sai ya zamanto sun samu gabar da za su fito su samu mutane. Ya ci gaba da kawo abubuwan da za su faru, wanda wannan ba shine mahallin shahid na magana ba. Ahammu shay'in da nake so mu samu na matsalar, dalilin da malam ya kawo wannan hadisi kuma malaman tafsiri da dama suke kawo shi a daidai wannan gabar, shine menene makomar wannan katangar. Yanzu an kawo mana samuwarta, to kuma yaya ƙarshen ta yake, yaya me abin da zai faru? To a nan malam ya kawo wannan nassin wannan hadisin da wannan riwayar a yanda take ɗin nan, kamar yadda na faɗa daga Abi Huraira radiyallahu an, kuma hadisi ne wanda kamar yadda na faɗa Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alaihi da Imam Tirmidhi da Ibn Majah duka sun fitar da shi a cikin littattafansu. Suna da maganganu akan wannan hadisi ta fuskar ingancinsa bisa tantancewa akan mazaje marawaita hadisi da kuma abin da ya ƙunsa na ma'anoni a cikin aka auna su da abin da yake zahirin nassin Alƙur'ani da kuma ingantattun hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin ta wannan fuskar kenan. Kazalika kun ga wannan ya nuna kenan me zai faru? Waɗannan mutane su za su huda wannan katanga da kansu, za su janya, za su ɗau lokaci ko suna nan tutur kullum suna ƙoƙarin sai sun huda, amma ba za su samu galaba akan wannan huda katangar ga har sai lokacin da suka nemi taimakon Allah Maɗaukakin sarki a kai ta fuskar jingina al'amarin zuwa gare shi, sai Allah Maɗaukakin sarki ya sa su cimma Wannan al'amari ɗin ko wannan manufa da suka saka a gaba ta cewa suna so su fito zuwa ga mutane. Sa'ilin da wasu malaman suka ce a'a, ba aikinsu ba ne ba wannan katangar take rushewa domin sa, kamar yadda za mu ji ƙarin maganar a ayoyi na gaba insha Allahu ta'ala. Malama, mu je gaba.
قال هذا رحمة من ربي، فإذا جاء وعد ربي، فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حقا.
Allah Maɗaukakin sarki yake gaya mana lokacin da suka kammala ginin wannan katanga ɗin, to kuma yanzu ai buri ya cika, farin ciki ya samu waɗannan mutane. A ɗabi'a ta ɗan adam wanda ya san karamci, a hankalce wanda ya nemi buƙata, a hankalce wanda yake cikin halin matsi da tsoro, an yi abin da zai bashi aminci, me zai biyo baya? Zai yi godiya akan wannan abin da aka yi masa, zai nuna cewa gashi an yi mishi wata falala, an yi mishi wani abu da ya cancanci ya jinjina wa wanda ya yi masa wannan falala ɗin. To amma Allah Maɗaukakin sarki bai hakaito mana haka ba, sai aka ba mu labarin amsar da shi ya ba su kawai kai tsaye. Qala hadha rahmatun min rabbi, sai yake cewa da su wannan rahama ce ta Ubangijina, jin ƙai ne na Ubangijina. Ma'ana ba iyawa ta bace ba, ba dabara ta bace ba, jin ƙai ne na Allah Maɗaukakin sarki. Ya ji ƙaina, ya seta tunanina, ya seta hankalina, ya bani basirar da muka samar da wannan shamaki a irin wannan yanayi ɗin. Kamar yadda jin ƙai ne na Ubangijina da tausayinsa a gare mu baki ɗaya ya ba mu dama da ni da ku gaba ɗaya muka haɗu muka yi wannan aiki ɗin. Da haka a nan gurin ya ba su wani darasi ne na musamman na cewa duk abin da ya faru nan, mu tattari ga baki ɗaya da ni da ku, mu mai da godiyarmu da ganin girman wannan al'amari da yadda da falalan nan cewa ta wace ce? Ta Allah Maɗaukakin sarki, wanda wannan shine halin mumini na ƙwarai. Har kullum duk abin alkhairi idan ya samu, ka jingina shi zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Har kullum idan nasara ta samu, ka gode wa Allah akan ta, ka yadda cewa Allah Maɗaukakin sarki ne ya maka, ba ka ji cewa wata iyawarka bace, wata dabarar ka bace ba, wata cancantar ka ce, wani kaza, wani kaza, wani kaza. A'a, rahmatun min rabbi, wannan rahama ce daga Ubangiji na wanda ya yi min ni a matsayina na jagoran wannan aiki, wanda ya muku ku a matsayin ku na waɗanda kuke tsoron abin da kuke tsoro, sai ya amintar da ku daga wannan abin da kuke tsoro. Da haka ga baki ɗaya sai mu taru mu gode mawa Allah Maɗaukakin sarki a bisa wannan falala da ya aiko, kuma bisa wannan dama da ya bayar aka cimma wannan aiki. Fa idza jaa wa'du rabbi, idan alƙawarin Ubangiji na ya cika, idan alƙawarin Ubangiji na ya zo, aka riski wannan lokacin da alƙawarin ya samu, ma'ana zai tabbatu, ja'alahu dakka, to Allah Maɗaukakin sarki zai sanya wannan shamaki ɗin, zai sanya wannan katanga ɗin ta zamanto kamar babu ita, zai zamanto ta rushe, ta zamanto daidai da ban ƙasa, kamar ba a yi ta ba, kamar ba ta zamanto cewa ta wanzu a wannan guri ba. Kun ga yanzu ya gaya musu kenan dama yin Allah ne samuwarta, kuma akwai alkawarin Allah. Sannan lokacin da alkawarin Allah ya cika, gafa abin da zai faru. Kun ga babu maganar ɓoye-ɓoye a cikin wannan al'amari ɗin, ya gaya musu haƙiƙanin abin da yake zai zamanto ya wakana. Astaghfirullah. Malam ya ce fa'iza ja a wa'adu rabbi, abin da ma yake nufi a nan gurin Allah Maɗaukakin sarki ya idza iqtaraba al-wa'du al-haq, idan alƙawari na gaskiya ya kusa cika, ja'alahu dakka'a ay sawahu bil ard, zai daidaita shi da ban ƙasa. Taqulu al-arabu naqatun dakka idza kana dhahruha mustawiyan la sanama laha. Malam yana ƙoƙarin ya gaya mana menene ma'anar kalmar dakka'a. Yace idan Larabawa suka ce Naqatun menene? Raƙuma da aka wasafta ta da wannan kalma ta dakka, ana nufin wadda take bayanta a shimfiɗe ke, babu tozo a bayanta. To duk abin da ake so a wasafta shi da cewa bai da tozo, bai da tudu, to shine sai a ce dakka'a. Da haka a nan gurin da aka ce ja'alahu dakka'a, ya kwatanta musu katangan nan ne a matsayin za ta zagwanye ta zamanto daidai da ƙasa kamar ba a yi ta ba. Kaiwa makura ne gurin wasafi. Duk wannan tsayin da kuke gani ta yi ta kai wurin tsayin dutse, za a wayi gari za ta zamo kamar me? Kamar tsayin daidai tudun ƙasa, wanda wannan yana nuna cenan me? Kamar ba a yi ta ba. Irin can yadda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa da Annabi Musa lokacin da ya nemi Allah Maɗaukakin sarki ya gansa, da Allah Maɗaukakin sarki ya ce falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. Dutsen ne ya rugurguje, ya narke, ya zamanto kamar ba a yi shi ba, ya zamanto daidai da ban ƙasa saboda yadda Allah Maɗaukakin sarki ya yi tajalli ga wannan dutsen. To wannan shine wasafin da shi Zulƙarnain ya yi mawa wannan katangar tasa, da mun kar su ruɗu su ɗauka cewa kamar za ta dawwama ne a haka. Akwai lokacin da zai zamanto wannan katanga ɗin ta kasance kamar ba a yi ta ba, la mahala, kuma wannan abin sai ya faru saboda alkawarin Ubangiji yana nan tafi. Kuma kamar yadda ayar Alƙur'ani ta kuma nuna mana a wani guri cewa za fa su fito, hatta idza futihat ya'juj wa ma'juj wa hum min kulli hadabin yansilun, a cikin suratul Anbiya. Allah madaukakin sarki ya ce har sai lokacin da an buɗe Yajuju wa Majuju za su zamanto suna fitowa, suna ketowa, suna barkowa daga kowane tudu, suna gangarowa, suna shigowa cikin mutane. Wannan ya nuna ashe wannan shamaki din wata rana za a wayi gari babu shi. Yaushe ne wannan abin zai faru? Wa qatara bal wa'dul haqq, alƙawarin gaskiya ya kusa. Nan kuma an ce fa idza jaa wa'du rabbi, idan alƙawarin Ubangiji na ya zo. Ya nuna kenan akwai wani alƙawari, akwai wani gaci, akwai wani lokaci da Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya da ya sanya lokacin da wannan al'amarin zai auku. To a nan gurin sai malamai suke tattauna matsalar cewa wanne lokaci ne wannan hakan, wannan al'amarin zai faru, kuma sannan shin wannan lokacin yana da wani alama ko akwai wani dalili a cikin Alkur'ani a wani gurin ko a sunna da ya nuna cewa ga wannan al'amarin kuma ga abin da zai auku a cikinsa? To cikin nusus da malamai suke tattarowa lokacin da duk ake magana akan wannan matsalar, ma baina waɗanda yake sun inganta da wanda ba su inganta ba, na zaɓo mana kaɗan daga cikin waɗanda suka inganta wanda zai yi wahala malamai na tafsiri ko kuma malamai da za su yi rubutu na ilimi akan matsalar Yajuju wa Majuju ba su sako waɗannan hadisan a ciki ba. Hadisi na farko, akwai hadisi daga matar manzo sallallahu alaihi wasallama Zainab bintu Jahshin radiyallahu anha, inda take cewa wata rana manzo sallallahu alaihi wasallama dakhala alaiha fazi'an, ya shigo zuwa gare ta hankalinsa a tashe. Kusa idan mutum yana cikin tashin hankali, wani abu ya kaɗar masa da tunani ko ya ji wani abu na tashin hankali ko na firgitaswa, da ka kalle shi zaka gane yanayin da yake cewa. Ya qulu la ilaha illallah, babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake furtawa kenan. Wailul lil arabi min sharrin qad iqtarab, narkon azaba ya tabbata ko ya tabbata ga Larabawa da saboda wani sharri wanda yake yana tunkarowa. Futiha al-yawma min radmi ya'juj wa ma'juj mithlu hadhihi, a yau an buɗe a katangar Yajuju wa Majuju kwatankwacin haka. Wa hallaka bi isbi'ihi al-ibhama wallati taliha, sai yayi zagaye, yayi cycle da hannunsa, ma'ana yayi haka tsakanin manuniyarsa da babban ɗan yatsansa. Ma'ana a yau an buɗe a wannan katangar kwatankwacin haka a cikin wannan katanga ta Yajuju wa Majuj. Fa qultu, sai na Zainab radiyallahu anha tace, ya Rasulullah, ya manzan Allah, anahliku wa fina salihun, shin za mu halaka alhalin akwai nagartattun mutane a cikin mu, akwai masu ibada, akwai masu sallah, akwai masu azumi, akwai masu zakka, akwai masu ciyarwa, akwai masu tsayuwar dare, kuma sannan za mu halaka a haka? Ma'ana waɗannan Yajuju Majuju, tun da an san labarin su cewa mufsiduna ne fil ardi, in suka shigo halakarwa suke yi, kuma a haka duk ga waɗannan nagartattun a cikin mu za mu samu haka? Sai manzo Allah ya ce na'am, Idza kasura al-khabasu, idan barna ta yawa, idan saɓon Allah Maɗaukakin sarki yayi yawa, idan ƙazanta ta yawa a cikin mutane ta saɓawa Allah Maɗaukakin sarki, to Allah Maɗaukakin sarki zai iya halakar da mutane ko da kuwa akwai waɗanda suke sallah da ibada da sauran abubuwa a ciki. Wannan hadisi yana daga cikin hadisan da malamai suke istishhadi da shi akan muhimmancin al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Suka ce kun gani a nan as-salihuna tace ba al-muslihuna ba, masu gyara, waɗanda kawai su nagartattu ne, nagartattu a karan kansu ta tsaya, suna ibada suna kaza, ba masu ƙoƙarin kawo gyara a cikin al'umma ba. A mahallin shahidin mu shine ne manzo Allah ya gaya maka cewa ga wannan al'amari da ya faru a daidai wannan lokacin da yake magana cewa yau an buɗe a jikin wannan shamaki ko wannan katanga ta Yajuju wa Majuju kwatankwacin zagayen hannunsa da ya yi na manuniya da kuma babban ɗan yatsansa. Wannan hadisi ingantacce ne, Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito wannan hadisi ɗin. Kamar yadda ɗazu mun karanta hadisin da yake na Abi Huraira wanda Ibn Majah da Imam Tirmizi su ma suka fitar da su da Imam da su. Kazalika kuma akwai hadisi wanda yake mai tsayi ƙwarai daga Annawas bin Sam'an radiyallahu anhu, wanda yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallama ya ba su labari akan alamomin tashin alkiyama tun daga fitowar Dajjal har zuwa abin da zai faru, har zuwa busa ƙaho, har zuwa tashin mutane, har zuwa hisabi, duka mataki-mataki. To a cikin wannan hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambaci fitowar Yajuju wa Majuju a matsayin ita ma alama ce mai girma ta nuna cewa tashin alkiyama ya kusa. Don haka in aka tattara waɗannan abubuwan za a fita da abubuwa kamar haka. Abu na farko shine cewa Yajuju wa Majuju suna nan ba ƙarewa su kai ba, sai dai an gina shamaki tsakaninsu da mutane. Yaya suke, wace rayuwa suke ciki, Allahu a'lam wace irin rayuwa suke ciki, domin ana samun waɗanda suke inkarin rayuwarsu, kamar yadda al'allama ash-Shinqiti rahmatullahi alaihi a cikin tafsirinsa Adwa'ul Bayan ya ba da amsa, matuƙar amsa game da waɗannan masu cewa ba a hankalce wai a tunaninsu ko kuma su a fahimtarsu cewa waɗannan ƙabila Allah Maɗaukakin sarki kamar ya dakatar da wanzuwarsu, sannan kuma za a farfaɗo da su ne lokacin da za su bujuro a cikin mutane. Sai malam ya ba su ansa ya ce mu abin da muka yi imani da shi shine suna nan wara asad ɗin nan, suna nan a bayan wannan shamaki, a bayan wannan katanga ɗin. Inda Allah Maɗaukakin sarki ya ga damar ya ba wa mutane damar leƙawa ko ya sanar da mutane wani abu game da sha'aninsu, to da ya yi. Amma mu sani cewa Allah Maɗaukakin sarki yana ɓoye al'amarinsa yanda ya ga dama, ya sanya wani sashi na mutane su san wani abu, wani sashi ba su sani ba. Mana ya buga kiyasi da mas'alar waɗannan mutane da suka samu ɗimuwa a ban ƙasa, 40 sanatan yatimuna fil ard, shekara 40 suna neman hanya, shekara 40 suna cikin ɗimuwa, suna neman ina za su bi. Ya ce inda Allah ya ga dama sai ya sanar da waɗansu daga cikin waɗanda ba su ba su nusashe su ga hanyar da za su bi su, amma saboda haka Allah ya tsara sai zamo tsawon wannan shekarun suna cikin wannan rafkana da cikin wannan ɗimuwa. Ya ce to kamar haka ne Allah Maɗaukakin sarki ya taskance waɗannan mutane, ko mun yi imani da cewa eh lallai suna nan a bayan wannan sad ɗin, kamar yadda zahirin Alƙur'ani bai kore zamansu ba. Da haka na farko shine kamar yadda na faɗa cewa suna nan akwai su. Na biyu, akwai nusus da malamai ga asar da malaman tafsiri suke kawowa daban-daban na ƙoƙarin wai wasafta yaya suke waɗannan mutanen. Wasu za ki ga suna magana a kansu a ce ai mutane ne dogaye zankala zankala, tsayinsu ya kai zira'i kaza, a cikinsu kuma akwai waɗanda gajajjeru ne, wai gudul-gudul ne mutane. Wasu suna ƙoƙarin ma har su faɗi yankin da suke, wasu ce mutanen ba ni sunan wancan ƙasar masu ƙananan idan nan, China, yauwa, a ce mutanen China, wasu su ce mutane ne daga, wato ana ƙoƙarin wai a wasafta ma daga wani ɓangare suke, wanda babu wani nassi ingantacce sarihi da ya nuna haka. In ma dai Isra'iliyat, in ma kuma wani hasashe na ɗan adam wanda kai kuma baka da buƙatar wannan. Allah madaukakin sarki ya san kana da buƙatar wannan ko zai amfanar da kai ta wata fiska da ya sanar da kai. Wannan shine abu na biyu.
Abu na uku, imani da cewa za su taso, domin hadisai ingantattu gashi sun nuna cewa za su taso ɗin, kuma fitowarsu su shigo cikin al'umma alama ce daga cikin alamomin cewa alƙiyama tana gab, domin Allah ya ce wa hum min kulli hadabin yansilun wa qataraba alwa'du alhaqq fa idha hiya shakhisatun absar alladhina zalamu, har zuwa can. Sannan kuma a nan ɗin da muke yanzu, aya da take bayan mu, za mu ji cewa wa tarakna ba'dahum yawma idhin yamuju fi ba'd, sai me? Wa nufikha fi suri, za a yi busar ƙaho. Wannan ya nuna fitowar suna da alaƙa da me? Da tashin alƙiyama. Don haka suna cikin alamomi da suke nuna kusantowar alƙiyama. Kamar yadda cikin abubuwan da suke masu muhimmanci shine akwai magana akan yaya za a yi wai wannan katangar ta kau. Malamai sun yi saɓani kamar yadda muka ji a wancan nassin hadisin Imam Ahmad bin Hanbal ya nuna cewa su ne kullum suke ƙoƙari suke hankoran su rusa ta. Amma wasu malaman fa sun ce a'a, ba su yadda da wannan cewa su suke hankoro ba, kamar yadda na faɗa, domin hadisin akwai maganganu akan mazajen cikin mazajen da suka rawaito hadisin, sai wasu ganin hadisin bai inganta ba. Kuma sannan suka ce Allah Maɗaukakin sarki da ya tashi faɗa cewa ya hatta idza futihat, har sai an buɗe, ba sai sun buɗe ba. Da haka tunda ce aka yi sai an buɗe, to da haka ba su ne za su buɗe ba, Allah Maɗaukakin sarki ne zai buɗe. Sannan ja'alahu dakka'a, zai sanya wannan shamaki ɗin ya zamanto kamar babu shi. Ya nuna kenan ba aikinsu ba ne ba. Wasu sun tafi akan haka cewa ba wani effort da suke, mana ba wani yunkuri da suke na kawar da wannan katanga ɗin. Allah Maɗaukakin sarki ne zai sanya wannan katangar ta zamo babu ita lokacin da alƙawarin fitowar su ya cika. Sa'ilin da wasu suke ganin a'a, ba ma kore cewa Allah Maɗaukakin sarki shine ya ba su dama ko shine zai kawar da katangar, amma akwai aikinsu da suka yi da yunƙurinsu da suka yi na su kawar da wannan katangar har ya zamanto alƙawarin Allah ya cika. Kamar yadda a cikin masu wannan fahimta ko a cikin masu wannan ra'ayi akwai Imam Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi alaihi, wanda ya yi magana shi ma mai ƙarfi akan haka. Ala ayyi halin dai, a ƙarshe makasudin bai canja ba, katanga za a kai ga lokacin da babu ita kuma za su fito. Amma ya za a yi katanga ta kau? Shin akwai yunƙurinsu a ciki ko babu yunƙurinsu? Allah Maɗaukakin sarki shi ya bar wa kansa sani. Amma abu guda shine, ko da yunƙurinsu, sai da nufin Allah Maɗaukakin sarki sannan wannan yunƙurin nasu zai cin magaci. Da haka ina ganin kamar saɓanin ba na ta da jijiyar wuya ba ne ba. Da haka waɗannan su ne masail mafiya muhimmanci da ake tattaunawa akan mas'alar Yajuj wa Ma'juj. Madadin mu biyo nusus ɗin da malam ya kawo da dogayen maganganu nan sha'awar, gwara mu tattare su a haka mu fita da mas'alar cewa Yajuj wa Majuju wasu ƙabila ne wanda yake suna zamantowa barazana ga mutane saboda yanda suke ɓarna, ɓarnar da suke yi kuma suna yin ɓarna game da abin da ya shafi abin da mutane suka mallaka, suna kisa, suna ɓata amfanin gona, suna kashe dabbobi, suna kaza, suna kaza, suna kaza, cikin abubuwan da wasu ingantattun hadisai sun bayyana, wasu kuma athar ne suka bayyana wanda ba su da ƙarfi, ba su da ƙwarin kafa a kafa hujja da su, wasu kuma labarai ne na Banu Isra'ila suka zo da su. Amma dai yufsiduna fil ardi, suna barna a ban ƙasa. Allah Maɗaukakin sarki cikin ni'imarsa da falalarsa ya sanya ‘yan adam sun samu kariya, sun samu rigakafi daga fitinar Yajuju wa Majuju bisa ilhama, bisa umarni, bisa dama da ya ba ma wa Zulƙarnaini ya gina wannan shinge ko wannan shamaki tsakanin shi, tsakanin mutane da waɗannan ƙabila ɗin, kuma cewa a nan gaba Allah Maɗaukakin sarki zai ba su damar da za su fito, kuma fitowarsu alama ce ta kusantowar tashin alƙiyama. Shi yasa ya ce fa idza jaa wa'du rabbi, idan alkawarin Ubangiji na ya zo, ja'alahu dakka'a, zai zamanto wannan shamaki din ya zamanto kamar babu shi. Wa kana wa'du rabbi haqqan, lallai tabbas alkawarin Ubangiji na gaskiya ne. Ma'ana da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa, inna Allah la yukhliful mi'ad. Ba haka nan nake gaya muku ba, ku sani maganan nan da na gaya muku gaskiya ce, hatmiya za ta auku. To kuma idan alkawarin nan ya riga da ya zo, to sai mun shiryawa ya shirya mu wa wannan al'amarin. Dan haka kun ga ashe abin da ya musu, ya musu iya ƙoƙarin da zai yi musu a daidai wannan lokaci, kuma.
Kuma a daidai kuma tare da wannan lokaci bai ba su wani aminci da zai sa mutum ya miƙe ƙafa ya mance da abin da yake gabansa ba. A'a, an kuma barka da kalma ko da yanayin da zai sa ka zamo a cikin taitayinka, ba ka manta da abin da yake a gabanka ba. Wannan a takaicen takaicewa ita ce ƙissar Zulƙarnain da kuma abin da ya yi na abin da ya shafi ƙoƙarin kawo amfani da damar da Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi gurin kawo canji a ban ƙasa, gurin hidimta mawa addinin Allah, gurin yin abin da yake ya kamata, wanda a ƙarshen tike tikewa gashi ya zamanto mai ɗaukaka kalmar Allah, mai kira zuwa ga a kaɗaita Allah Maɗaukakin Sarki, kamar yadda kuma ya zamanto mai hidimta wa al'umma, wanda wannan yana nuna yadda ya kamata in ka samu damar mulki to ga yadda za ka yi amfani da ita. Idan mun lura, tunda muka ɗauko kisar Zulƙarnain, sai kaɗan kaɗan ne muke jefa fa'ida, wanda duk wanda dai muke tare da shi a wannan majalisin ya san duk tafiya idan muka yi ta aya ɗaya, aya biyu, uku, gwargwadon yadda gaba ta bayar, muna tsaya mu cire fa'ida, domin shine mafi ƙololuwar abin da la'alla kowa da kowa zai iya fita da shi a matakin farko a zaman. Amma wannan karan saboda abu ne na kissa, kuma wani lokaci karkatsewar kissa ɗin da cire fa'idodin a tsakiya la'alla yana ɗan rage ɗan jin daɗin tafiyar labarin. Sai ne sha'awar yanzu kawai mu ɗauki kissar ga baki ɗayanta sai mun kammala kamar yadda muka yi a kissar Annabi Musa alaihi salatu wassalam da Khadir, sai zamanto mun faɗi fawaid ɗin a ƙarshe. Da haka yanzu a ƙarshe muruwar kiram ga wajen yadda hali ya samu za mu faɗi wasu fa'idoji waɗanda za mu fita da su a cikin kissar Zulƙarnain, kafin kuma sai mu shiga abin da yake ya shafi na ayoyin ƙarshe na cikin wannan sura mai albarka, Suratul Kahf. Allah Maɗaukakin Sarki ya buɗe wannan kissa da cewa wa yas'alunaka an dhil qarnayn qul sa'atlu alaykum minhu dhikra. Za su tambaye ka game da dhil qarnayn, qul sa'atlu alaykum minhu dhikra, ka ce zan ba ku labari, labarantarwa wadda take mai amfani, mai izina a ciki. A cikin wannan amsar za mu fahimci wani darasi na mutum ya zamanto mai shiryawa abin da ya zamanto kana hasashen zai tunkare ka. Domin inda a ce sai lokacin da abin ya faru, Allah Maɗaukakin Sarki zai iya saukar ma da manzo sallallahu alaihi wasallam wahayi ya ba da amsa a daidai lokacin. Amma da wannan salon kai mai fa'idantuwa da Alƙur'ani ka fahimci cewa akwai al'amuran da ana shirya musu kafin aukuwarsu, ba komai ba ne ba sai lokacin da ya faɗo za ka shirya mishi. Duk gaskiyarka, duk yanda ka ƙware, duk yanda ka gwanance, duk yanda ka iya, akwai abin da akwai buƙatar ka zauna ka daddale shi, ka ƙalailaice shi kafin wannan abin ka tunkare shi ko ka faɗa ka shiga cikin shi. Inna makkanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in sababa. Allah ya ce an yalwata mishi, an ba shi dama. Wannan ya nuna Allah Maɗaukakin Sarki yana ba da dama ne ga bayinsa. Wannan dama kuma ga bayi, kowa da abin da ake bashi, kowa da abin da aka zaɓa aka sanya shi a ciki. Kenan arziki yake daga gurin Allah Maɗaukakin Sarki yake, da mulki da dukiya da ilimi da lafiya da koma menene yana daga gurin Allah Maɗaukakin Sarki ne, kuma yana bayar da su ne ga wanda ya ga dama, kar mu ce ga wanda ya so. So tare mun tashi magana sai mu ce haka Allah ya so, a haka Allah ya ga dama. Ganin damar Ubangiji ba ta zamo lallai cewa tana lazimta wannan abin Allah ya so shi ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara wane ya zamanto ba musulmi ba ne ba, amma Allah yana son kafirci? Allah baya son kafirci. Da haka ba wai yardar Ubangiji da ƙaunarsa ga abubuwa ita ke lazimta ganin damarsa ba. Ganin damarsa yana zuwa ne gwargwadon yadda hikimarsa da yadda ya tsara al'amura, da yadda gwargwadon aka ƙaddara cewa za a jarabci ne, da yadda hikima take a cikin wannan al'amarin da aka saƙa shi. Da haka Allah Maɗaukakin Sarki yana ba da arzikinsa ga bayinsa gwargwadon yadda ya ga dama, kuma yana fifita su mataki mataki. Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna mana cewa amfani da sababi a cikin rayuwa yana da matuƙar amfani. Ma'ana mutum ya zamanto mai lura da sababi, mai amfanuwa da shi. In Allah ya baka dama, Hausawa suka ce ka yi me? Ka dama. Allah ya bashi mulki, ya bashi ilimi, fa atba'a sababa. Bai ƙyale wannan abun ya banzatar da shi ba, sai ya amfani da shi.
Allah ya bashi lafiya, ya bashi ilimin sanin hanyoyin ban ƙasa, ya bashi dakaru, ya ba duk wani abu da Allah ya bashi, su yi amfani da wannan dama da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi gurin ɗaukaka kalmar Allah Maɗaukakin sarki. Da haka duk damar da kika samu gwargwado, karki wasa da ita a rayuwarki. In Allah ya baki lafiya, Allah ya baki ilimi, Allah ya sa ki a wani bigire da zaki amfana, karki wasa da haka din. Karki ɗauka hakan ya zo ne kawai ba wani amfani, ba wata hikima, ba wata manufa, ba wata riba da ake so ki samu. A duk abin da Allah ya miki na falala akwai ribar da zaki iya ribatuwa da ita. Fa amma man zalama fa sawfa nu'adhibuhu thumma yuraddu ila rabbih fa yu'adhibuhu 'adhaban nukra wa amma man amana wa 'amila salihan falahu jazaa'an al-husna wa sanaqulu lahu min amrina yusra. Saƙon shine al-jaza'u min jinsil amal. In kina so ki ga da kyau, ki yi me? Ki yi mai kyau. Ba za ki saba wa Allah ba, ba za ki jagwalgwalanki a nan ba kuma sai ki ce wai za a yi miki mai kyau 100% yadda kike so. A'a, na'am, mun yadda Allah mai gafara ne, Allah mai rahama ne, Allah mai riɓanya wa bayin salada ne, Allah mai isar da bawa ne inda bai yi zato ba a cikin abin da ya aikata wanda yake bai taka kara ya karya ba. Amma wannan ba yana nuna sai bawa ya miƙe ƙafa ya sheƙe aya ya ta tsiya ta kusa ba an yi magana ya ce Allah gafurur rahim ne. Irin yadda zaka ga suna yi har akan yanayi kamar na izgili, suna ganin duk abin da suka yi kawai ai za ta wuce, za ta sha. A'a, na'am, Allah yana gafara amma ba ga kowa ba. Wanda ya riko da sababin ya samu gafarar shi zai samu, wanda ya yi da kyau zai ga da kyau. Da haka tun da Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni da kyakkyawa kuma ya yi nuni da mummuna kuma ya yi umarni a kauce mummuna, to kai iya bakin ƙoƙarinka wurin bin inda yake so da kaucewa abin da baya so. Cikin rahamarsa sai ya dubi abin da kai wanda yake so ya yafe maka, wanda baya so ɗin wanda ka samu kuskurewa da zamiya a ciki. Qala ma makkanni fihi rabbi khair. A cikin wannan aya za mu ga cewa ashe jagora har kullum abin da ake so ya siffanta da shi shine kamewa da tsantseni daga abin da yake yana hannun waɗanda yake jagoranta. In Allah ya aza ki jagoranci, a ƙarƙashin ki akwai mutane waɗanda suke ƙasa da ki. Shugabanci duk ƙanƙantarsa, ko mutum biyu uku kike shugabanta, sunan shi shugabanci. Ki zamanto mai kamewa akan wannan abin da waɗannan mutane da suke ƙarƙashin ki suke da shi. Ba irin yadda za ki ga wasu suna yi ba, kana shugaba ka ci naka kuma ka ci na 'yan ƙasa da kai, abin da ake cewa kashin dankali ko na sama idan ne na ƙasa. Ke naki ya fi nasu, kuma duk wata dama da za ki ɗan samu ki ɗan ƙara wafto na hannunsu, so kike ki samu damar ki wabce. Da haka wata 'yar hidima in ta taso, wata 'yar alfarma in za ki cige musu gaba a ofis, wani ɗan abu da za su yi sai sun ɗan kawo wani abin hasafi sun baki sannan za ki musu. Wannan babu girma a cikin shi. Mun ga yadda Zulƙarnain saboda ya wuce abin da suke da shi, to sai ya yi halin girma, bai tsaya ya karɓi abin hannunsu ba, saboda abin da Allah ya bashi ya ninninka wannan, ya fi wannan alkhairi, sai ya wadatu da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi. Kamar yadda a daidai wannan gaɓar ɗin ita ma za mu fahimci at-tahaddathu bi ni'matillah. Allah ya mai falala, ya yadda Allah ya mishi falalar kuma ya ambaci falalar da Allah ya masa, wanda wannan baya cikin babin alfahari, bai cikin alfahari da aka hana ɗan adam musulmi ya faɗa cikinsa, bai cikin gori da za ka yi mawa waɗanda yake sun gaza ga matsayin da kake kai. A'a, wa amma bi ni'mati rabbika wa amma ko wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. In Allah ya baka ni'ima, ka yi magana ko ka tattauna akan wannan ni'imar gwargwadon yanda yanayi ya ba da damar a yi haka ɗin. Tattaunawa ba ta alfahari ba, tattaunawa ba ta nuna kai ba, tattaunawa ba ta ƙoƙarin sosa zuciyar waɗanda kake yin maganan nan da su ba. A'a, tattaunawa ta yadda da sallamawa da nuna cewa Allah ne ya mun. Tattaunawa ta tunatar da kanka cewa Allah ne ya yi min. Tattaunawa ta nuna tsantseninka ga wanda watakila ya tunkaro ka da wani abu yake so gashi kai, a'a ni alhamdulillah wallahi in muna cikin yalwar Ubangiji ba komai, riƙe wallahi ki bar shi ba wani abu, insha Allah za a yi abin da ya kamata. Wannan babu laifi a ciki. Amma ba a aini Allah ya min aini kaza aini kaza, to kuma wannan an shiga babin abin da yake na alfahari. Sannan kuma a cikin siga ko salon da suka biyo da abin da ya shafi harkar gudanar da shi wannan gini ɗin da yadda yake ba su umarni, atuni fa'inuni qalan fuhu, Akwai tsari na ƙiyada, jagoranci a ciki. Shi jagora na farko, kun ga ya shiga cikin aikin, an dama da shi, ba komawa gefe yana dictatorship, yana gefe kawai yana ku kai kaza, ku aje can gurin. A'a, tare suka yi, domin ce musu yayi fa'inuni, ku taimake ni, ba to ku ku tashi ku aikata ina ba ku umarni ba. Jagora na gaskiya shiga yake yi a yi aiki da shi, ba komawa ke yi gefe ya dinga ba da umarni. Kun yadda Alkur'ani ya ƙunshi komai ko? Ba komawa jagora yake. In kana so kai jagoranci na gaske, to damawa za ka shiga da kai da waɗanda kake jagoranta ku yi abin tare. Ko da abin da za ka yi bai kai nasu ba, amma ya isa cewa su ji kana cikin su, kana tare da su akan abin da suke. Na farko zai ba su ƙwarin gwiwa, na biyu ba za su ji cewa kawai kai ka sakar musu ba ne, kai ɗan hutu ka koma gefe. Na uku, kai ma za ka samu ilimi akan wannan abin da ake yi. Sannan duk za ku taru ga baki ɗayan ku, ku san ƙimar wannan abin, ku ji cewa wannan abin ga baki ɗaya ya shafi ku. Amma sanda ka koma gefe, to za da suke ƙasar kai asalin ganin kullum su ne a wahala, mu aikin wahala ake sa mu, shi oga ko ita hajiya tana gefe sai dai kawai kai ta ba da umarni, bata sanya ake yin wahalar wannan abin ba. Kuma in ha'inta ki za a yi cikin sauƙi, za a ha'ince ki, saboda an san baki da ilimi akan abin, baki shiga kin ga yaya ake yi ba. To kun ga yadda Alƙur'ani ya kawo mana wannan kissar, ya koya mana tsarin yadda ya kamata jagora ya dinga shiga ana dama da shi cikin ayyuka waɗanda suke na al'ummarsa. Kamar yadda kuma damawa da kai ɗin baya hana tsayar da shugabanci. A ƙarshe dai shi yake cewa ga yanda za a yi, ku ɗauko kaza, ku aje kaza, ku yi kaza. Kuma ko a kissa da tarihin Manzo sallallahu alaihi wasallam muka duba irin yadda yake gudanar da yaƙuƙuwansa da al'amuransa, za mu fa'idantu da haka, da yadda tsarin jagoranci ya kamata a ce ya kasance. Kamar yadda a ƙarshen ƙarshe da ya rufe musu wannan, da Allah Maɗaukakin sarki ya rufe mana da faɗin da ya musu fa idza ja'a wa'du rabbi ja'alahu dakka'a wa kana wa'du rabbi haqqan, akwai salo na nasiha da jan hankali ga al'ummar da kake jagoranci ko kake tare da su, inda duk an gama komai amma a ƙarshe yana ƙara tunatar da su al'amarin Allah, al'amarin sakamako, al'amarin rayuwar gobe, al'amarin tashin alƙiyama wanda shine na gaskiya. Kamar haka ne idan kina jagorancin mutane, kar ya zamanto zaman ku sakakani, babu wani abu na tunatarwa, babu wani abu na tunawa juna abin da yake zai amfanar da ku a lahirar ku, kawai duniya kuka sa a gaba. A'a, ya zamanto ana tunatar da juna alkhairi na duniya da lahira, ana tunatar da juna haɗuwa da Allah, ana tunatar da juna duk abin da za mu yi mu sa Allah a ciki, domin akwai ranar ƙarshe, akwai sakamako, akwai hisabi, akwai bincike, akwai kaza, akwai kaza. To sai ya zamanto har kullum kuna cicciɓar juna tsakaninku, kun zamanto haƙiƙanin surar wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd. Muminai maza da muminai mata, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa, sashin su yana jibintar sashi, sai ya zamanto an gudu tare an tsira tare. Ƴan uwa masu albarka, issoshin Alƙur'ani da ɗai ba su taɓa zuwa haka nan don mu zauna mu saurara mu ji daɗin labari mu tashi mu tafi ba. Akwai darussa a ciki masu zurfin gaske, wanda kamar yadda muka ji yanzu wannan kissar Zulqarnain gaba ɗaya muka ƙirga ta ba ta fice shafi ɗaya cikakke na Alƙur'ani wataƙila da iya layi ɗaya ko layi biyu ba, amma kaɗan daga cikin irin darussan da za mu iya fa'idanta a ciki na wanda suka ɗau ɓangarori daban-daban na rayuwarmu. Kuma na tabbata ga ɗalibai waɗanda suke masu bincikawa, in suka bi tafsirai na malamai suka saurara suka karanta, za su ƙara zaƙulo fa'idoji waɗanda suke sun nunnunka ɗan abin nan da na faɗa. Fatanmu har kullum shine Alƙur'ani ya zamanto mana madubin rayuwa, jagoran rayuwa, darasin da za mu dinga amfana da shi muna sanyawa domin ya zamanto yana saita rayuwarmu, saboda wannan yana daga cikin manyan manufofin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da Alƙur'ani domin su. Za mu dakata a nan saboda yanayi na lokaci. Insha Allah ta'ala, idan Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai kuma ya ara mana rai da lafiya, gobe sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Abinda na faɗa na daidai, Allah Maɗaukakin sarki ya samu tarayya da ni da ku a cikin lada baki ɗaya. Wanda kuma na yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah Maɗaukakin sarki ya yafe min ya kuma nusar da mu wannan kuskure watawa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.